Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa tare da ku. Da Fatima Hassan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV. Kamar kowane lokaci daga zauren mu na labaru da dumudumin su, inda muke kawo muku labaran duniya domin sanar da ku halin da duniyar take ciki. A labarin namu na yau daga ƙasar Jamhuriyar Kamaru za ku ji cewar a Kamarun dai a cikin kwanakin nan ana fuskantar wani yanayi mai tayar da hankali, yayin da rahotanni ke nuna cewa mata da dama sun rasa rayukansu cikin kwanaki kalilan a sassa daban-daban na ƙasar. A cewar rahoton Cameroon Tribune na ranar 25 ga watan Agusta, an samu mata bakwai da aka kashe cikin kwanaki 7, lamarin da ya faru a wurare ciki har da garin Yawunde, babban birnin ƙasar, da ma birnin Duwala, Belabo da ma birnin Tibati. Wani sabon rahoto na ranar 26 yau ke watan Agusta ya ce adadin da ya kai mata takwas cikin kwanaki 8 inda sabon lamarin ya. An ce wata mata mai shekaru 44 mai suna Crescence Merlin ta mutu bayan wani mutum mai shekaru 22 ya cika mata wuka a wani otal, wanda ake zargin an kama shi kuma bincike na ci gaba. A Duwalan ma an samu wani mummunan lamari da ya faru a yankin Lokpom, inda wata mata ta rasa ranta a gidanta. Rahotanni sun ce mijinta ne babban wanda ake zargi da aikata mata kisan, kuma jami'an tsaro sun kuma fara gudanar da bincike domin tabbatar da afkuwar lamarin. Rahotannin dai da baya-bayan da ake samu a ƙasar ta Kamaru na nuni da cewa ma'aurata kuma masu soyayya suna ci gaba da fuskantar tarin ƙalubale, wanda kuma har yake kaiwa ga rasa rayuwa. Sai kuma daga ƙasar tarayyar Najeriya, a labarin namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya umarci hukumar yaƙi da masu karya tattalin arziki a ƙasar EFCC da kuɗaɗen da ta kwato zuwa shirin badakalan karatun tallafi na ƙasa, wato NELFUND. Tinubu ya ba da umarnin ne da a ba wa NELFUND duk ribar da aka samu a kasuwar hada-hadar hannun jari waɗanda masu ba da wanda ake karɓa, wanda kuma kamar yadda dokokin na NELFUND suka tanada. Ministan ilimi Maruf Tunji Alausa ya bayyana cewa waɗannan matakai an ɗauke su ne domin tabbatar da ɗorewar samun kuɗaɗe da za su ba wa NELFUND damar sauke nauyin da ke kanta wanda ke ƙara ƙaruwa. Kamar yadda ministan ya jaddada cewa kuɗaɗen na da iya ke kwatowa waɗanda aka kammala shari'a a kansu ko babu dambarwar shari'a ma a kansu, za a ɗauki kuɗaɗen ne domin miƙa su zuwa ga hukumar ta NELFUND, wanda kuma za ta ringa amfani da su domin ba wa ɗaliban ƙasar tallafi. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa suna da buƙatar tallafin cewa NELFUND ɗin na da isasshen ƙarfin kuɗi kuma ya kasance mai ɗorewa a nan gaba. Ya ƙara cewa baya ga umarnin da shugaban ƙasar ya bayar kan kuɗaɗen da EFCC ta ƙwace waɗanda yanzu haka za a tallafa wa NELFUND da su, ya kuma bayar da umarnin duk kuɗaɗen da riba daga hannun jari wanda aka karɓa ba a cikin asusun kasuwar hada-hadar hannun jari da kuma kuɗaɗen da ke cikin asusun kuɗaɗen banki wanda kuma ba sa motsi, su ma a tura su domin tallafawa ɗorewar harkokin na NELFUND wacce ke taimakawa ɗalibai a ƙasar ɗin. Bangaren ƙasar Jamhuriyar Nijar kuwa, a labarin za ku ji cewar gwamnatin ƙasar ta cimma wata yarjejeniyar haɗin gwiwa da wani kamfani mai zaman kansa da kuma kamfanin samar da wutar lantarki a Nijar NEP domin gina babbar tashar samar da wutar lantarki daga hasken rana. Tashar dai za ta kasance mai ƙarfin megawatt 200 tare da tsarin adana wutar lantarki da ke amfani da batira domin taimakawa wajen tabbatar da samun wutar lantarki cikin kwanciyar hankali. A ƙarƙashin yarjejeniyar, kamfanin mai zaman kansa ne zai ɗauki nauyin gina tashar sannan ya gudanar da ita na tsawon shekaru 20 kafin daga bisani ya miƙa ta zuwa ga gwamnatin ƙasar. Haka kuma wutar da tashar za ta samar za a sayar da ita ne ga kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasar, wato Nigelec, a kan farashin sefa 35 kan kowace kilowatt a awa ɗaya. Shugaban na NEP ya ce ana sa ran kammala aikin gina tashar nan da watanni 24. Gwamnatin Nijar ta ce wannan aiki zai taimaka wajen samar da wutar lantarki ga gidaje da cibiyoyi da gwamnati har ma da ɓangaren 'yan kasuwa. Sai kuma ƙungiyoyin siyasa da na fararen hula daga Sudan sun gudanar da wani babban taro a ƙarshen mako a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha domin tattauna hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin da ke ci gaba da raba kan 'yan ƙasar. Mahalarta taron sun haɗa da mambobin jam'iyyar National Congress, ƙungiyar Umma, gamayyar masu fafutukar zaman lafiya ta Sumud da kuma wasu ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar ta Sudan. A cikin wata sanarwa da suka fitar bayan taron, ƙungiyoyin sun bayyana cewa sun yi watsi da shawarar tattaunawar ƙasa da Janar Abdel Fattah al-Burhan, shugaban rundunar sojin ƙasar, ya gabatar.
Sun kuma zargi shirin da kasancewa wata hanya ta halasta ikon Burhan, wanda ya karɓi mulki ta hanyar juyin mulki, tare da cewa tattaunawar na iya ƙara ƙarfafa rarrabuwar Sudan zuwa sassa daban-daban a ƙasar ɗin. Rundunar Rapid Support Forces ƙarƙashin jagorancin Janar Mohamed Dagalo, wanda aka fi sani da Hemeti, bata samu halartar wannan taron ba, kasancewa ba a gayyace ta ba. Sai kuma jam'iyyun adawa da gwamnatin Togo ta sanar da haɗa kai domin ƙalubalantar sauye-sauyen kundin tsarin mulkin ƙasar, waɗanda suke zarginta da taimakawa shugaban Faure Gnassingbé wajen ci gaba da riƙe madafun iko. Gnassingbé dai ya kasance akan mulki tun shekarar 2005. Jam'iyyun adawar sun yi nuni da hukuncin kotun ECOWAS da ta ce sauye-sauyen sun saɓa wa tsarin mulki. Sabon kundin tsarin mulkin ya sauya tsari zuwa na majalisa, inda Gnassingbé ke riƙe da mukamin shugabancinta. Masu adawa sun ce za su yi amfani ganin cewar an dawo da tsarin mulkin siyasa wanda ya. Sai kuma shugaban Guinea Conakry jandarma 170 daga bayan an same su da laifin tserewa daga wuraren aikinsu. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Gini ke ƙoƙarin a cikin rundunonin tsaron ƙasar, tare da cewa jami'an tsaron suna gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Rahotanni sun ce waɗanda aka kora sun haɗa da jami'an soja da na jandarma da aka samu da laifin barin wuraren da aka tura su ba tare da izini ba. Hukumomin ƙasar sun bayyana cewa tserewa daga bakin aiki na iya jawo cikas ga ayyukan tsaro, musamman ma lokacin da ake buƙatar jami'an tsaron su kasance cikin shiri domin kare al'umma da kuma dukiyoyinsu. Matakin na Doumbouya ya kuma sake jawo hankalin kan yadda gwamnatin mulkin sojin Gini ke ƙoƙarin ƙarfafa da'a da bin doka a cikin rundunonin soji na ƙasar ɗin. Har ila yau a labarin namu daga can ƙasar Amurka, za ku ji cewar tana ci gaba da matsa kaimi domin ganin Majalisar Ɗinkin Duniya ta kakkaɓa takunkumi masu tsauri kan ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan, a ƙoƙarinta na ganin an daƙile tallafin da wasu ƙasashen ke baiwa sojojin ƙasar da kuma dakarun na RSF domin kawo ƙarshen rikicin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 59,000 tare da tilastawa kimanin mutane miliyan 13 barin gidajensu. Da yake jawabi ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, mai baiwa shugaban Amurka shawara kan harkokin yankin Larabawa da kuma gabashin Afirka, Massad Boulos, ya ce tallafin kuɗin da na sojin da kuma tsoma baki da wasu ƙasashe ke yi daga ƙetare, wanda kuma yake faruwa yayin da ake gani suna rura wutar rikicin, wanda kuma yanzu haka yake ci gaba da shiga shekara ta huɗu. Amurka ta bayyana sunayen ƙasashen da ke ba da irin wannan taimako, duk da cewa Masar ta fito fili ta nuna goyon bayanta ga rundunar sojin na Sudan, yayin da ake zargin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da taimakawa rundunar na RSF da makamai, da kuma zargin da ta sha musantawa. Jami'ar da ke kula da harkokin siyasa da kuma samar da zaman lafiya a ƙarƙashin babban sakatare janar na majalisar, Rosemary DiCarlo, ta shaidawa kwamitin rikicin cewar wannan ya haifar da babbar matsala ta ɓangaren ayyukan jin kai a ƙasar ɗin. Har ila yau, mataimakin ministan harkokin wajen Iran Kazem Gharibabadi ya yi watsi da ikirarin shugaban Amurka Donald Trump na cewa an cire dukkan nakiyoyin da ke mashigar Hormuz, yana mai cewa wannan ƙarya ce kuma farfaganda. Ya ce idan har Amurka ta cire nakiyoyin kamar yadda take ikirari, me yasa har yanzu babu jiragen ruwan da ke iya wucewa ta mashigar na Hormuz? Ya ce idan Amurka ta cire nakiyoyin kamar yadda ta bayyana. Gharibabadi ya kuma yi barazanar cewa Iran za ta kai wa jiragen Amurka masu aikin ganowa da kuma cire nakiyoyi hari, yayin da za su zama hari idan suka shiga da shiga cikin hakkinta. Kalaman nasa sun zo ne a daidai lokacin da Iran da kuma Oman ke ci gaba da tattaunawa kan samar da wata hanya ta musamman domin zirga-zirgar jiragen ruwan na kasuwanci a mashigar ta Hormuz. Kamar yadda jami'an na Iran suka ce, domin idan an kammala yarjejeniyar da aka tattauna da Oman, ba za a sake buɗe mashigar nan take ba. Ya kuma bayyana cewa sabuwar hanyar za ta kasance ta wucin gadi, inda jiragen ruwan za su riƙa shiga tekun Fasha da kuma ruwan na Iran sannan su fita zuwa ƙasar Oman. Bangaren labaran wasanni kuwa, yanzu haka ƙasar Habasha ta mika buƙatar ɗaukar bakuncin gasar kofin duniya AFCON na shekarar 2028 a hukumance, wanda kuma zai zama karon farko cikin sama da shekaru 50.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Habasha ta tabbatar da wannan neman a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X a ranar Litinin. Rabon da Habasha ta zama mai masaukin baƙi na gasar tun a shekarar 1976. Habasha ce dai ƙasa ta biyu a yawan jama'a Afirka, inda take da mutane kusan miliyan 130, kuma babban birnin nata dai shine headquarter tarayyar Afirka AU a birnin Addis Ababa, na birnin mafi tudu a biranen Afirka, inda yake da kimanin kilomita 2,300 daga matakin teku. Tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta Habasha na matsayin na 143 cikin 211 a jerin FIFA, kuma ranunta ya buga ƙasar na AFCON tun rabonta da ta buga gasar AFCON tun shekarar 2021, lokacin da aka gudanar da gasar a Janairun 2022 a ƙasar Kamaru, inda aka cire ta a matakin rukunin farko. Masu kallon mu, labaran da ya sauka kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan. Kamar kowane lokaci, ku ci gaba da bibiyar mu akan website ɗinmu bkmhausa.com ko kuma bkmhausa.com, inda za ku riƙa kallon shirye-shirye da ma labarai da muke kawo muku, har ma da wa'azuzzuka da tattaunawa tare da manyan mutane kai tsaye. Da haka nake cewa ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma wani lokacin idan Allah ya so ya yarda za ku saurare ni ɗauke da labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.